Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin inda muke karanta muku littafin So Ne ko Bariki wanda Sadiya Abdulrazak ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da gwanar taku Hilfad inda za ta karanta mana littafin.
Kashi na shida. Kwana 5 kenan da faruwar wannan lamari, kuma a cikin kwanakin kullum sai Sumayya ta yi amai da ya zame mata kamar karin kumallo. Domin da safe take yin sa kafin ta ci komai, har ta gane lokacin zuwansa. Tana jin cikinta ya fara canza launi take tashi da sauri ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki ta yi. Babu wanda ya ce mata ga wayarta, ita kuma ba ta jin wuyanta ya yi kaurin da za ta iya duban idon Umma ta tambaye ta. Domin kuwa yanzu gaba ɗaya gidan kowa ya ɗauke mata wuta. Daga gaisuwa babu abin da yake shiga tsakaninsu da Umma, ko aikenta ba a sake yi ba. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Duk ta shiga damuwa saboda rashin sanin yadda za ta yi ta sanarwa da Khalid tana zarginta da ciki a jikinta. Ta haddace lambarsa amma da wace waya za ta kira shi. Tana tunanin wataƙila shi ma yana cin ya shiga damuwa na rashin jinta kwana 2. Idonta idan tana tunanin shi, numfashinta har sarƙewa yake yi. Da haka yau ta yanke dole ta san yadda za ta yi ta ji shi ko da ta waya ne. Ta yi sa'a kuwa Umma ta fita unguwa a ranar. Tana fita ta shiga ɗakinta ta fara neman wayar. Bata sha wuyar ganin ta ba don ba wata ajiyar nesa aka mata ba. Ta koma ɗakinta hannu na rawa ta kira layin shi. Ya katse ya kira ta. Tana jin sallamarsa ta fashe da kuka. Kewarsa na da girgizar zuciyarta ta ce, "Khalid." Ya limshe ido yana sauraron kukan nata ya ce, "Kina lafiya kuwa? Kukan na me? Baka nema na?" Ya ce, "To idan na neme ki ma ina zan ganki Sumayya? Tunda kin kashe wayarki tsawon kwanaki." Ta kwashe labarin duk abin da ya faru ranar haɗuwarsu ta ƙarshe ta sanar masa. Tana kaiwa ƙarshe ta fashe da kuka sosai ta ce, "Duka ma ba wannan ba. Abin da ya fi damuna ba Khalid. Khalid, ina tunanin fa na samu." Sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda ita kanta tana jin nauyin furta kalmar. A natse ce, "Kin samu me? Ko mijin aure? Akwai mijina bayan kai?" Ya taɓe baki ya ce, "To me kika samu?" Ciki. Ta faɗa a rarrabe. Ya wani zaro ido a firgice ya ce, "Ciki na haihuwar ɗan mutum ko dai na cin abinci?" Ta share hawaye ta ce, "Haba Khalid, ba fa zancen wasa ba ne wannan." Ya daka mata wata tsawa ya ce, "Da ni sa'anki ne da zan yi miki wasa? Ki bani amsa." Tana ƙara sautin kukanta ta ce, "Eh, ciki na haihuwa, kuma naka ne ai ka sani ko?" Ya haɗe gira kamar tana ganin sa ya ce, "Ta ina zan san nawa ne tunda bani da tabbacin da ni kaɗai kike mu'amala?" Ta dafe ƙirji tana ajiye numfashi da sauri da sauri ta ce, "Khalid, Khalid, da Sumayyanka fa kake magana ko ka manta?" "Idan da ke nake magana sai me?" Ta ce, "Sumayyanka fa wacce ta yi maka kyautar abu mafi daraja a wurin ƴa mace, ba don kuɗinka ba sai don soyayya da take yi maka ta tsakani da Allah. Sumayya da kake ta ikirarin ita ce kawai matarka ta gidan duniya, ko ka aure ta babu batun kishiya. Sumayya ka da ka ce ko da za ta zama kurma, makauniya, gurguwa, kuturwa ba za ka iya guje mata ba saboda ita ce mahaɗin rayuwarka. Sumayya da ka ce." Ke! Ya daka mata tsawa da ta firgita ta, ta hana ta ƙarasa maganganun da take yi. A ɗage ya ce, "Dalla malama, sa stop haka." Ta yi shiru tana ci gaba da kukan cike da maɗaukakin mamaki. "Ai za ki gane gidana ko?" Da sauri ta ce, "Zan gane." "To ki hau mashin ki taho yanzu za mu yi magana." "Ba za a bar ni na fito ba." Asalai ce, "To ai shikenan. Idan kin haihu in namiji ne ki saka masa sunana, kya dinga tunawa da ni. Idan kuma mace ce sai ki saka mata Maryam. Shi Maryam ɗin sunan ƙanwata ne wacce na fi so duk cikin 'yan uwana." Sosai ta sake razana da zantukansa. A sanyaye ta ce, "Khalid." Ya ce, "Kya iya turo min akawun nan banki." Bai sake jiran cewar ta bai katse kiran. Ta saki wayar ta kwanta ta fashi da kuka sosai. Ta jima a haka kafin ta tashi ta ɗauki wayar ta sake kiransa. Ya ɗauka a ɗage ce, "Kin canza shawara ne?" "Eh, zan zo mu yi magana." Ta faɗa cikin muryar kuka. "Ina jiran ki." Ta tashi ta yi wanka, ta saka babban hijabinta har da niƙafi. Ta zari 1000 a cikin kuɗin da yake bata. Ta karo ƙofar gidan ta fita, gabanta yana faɗuwa. Domin ta san zai yi wuya har ta dawo Umma bata dawo daga unguwar da ta tafi ba. Tana zuwa ta same shi zaune a farfajiyar gidan ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya da jarkar lemo a hannunsa. Yana sha cike da nishaɗi. Kallon tsab yake mata har ta ƙaraso inda yake. Ya mata nuni da kujerar da yake nesa da shi. Ta janyo ta ta zauna tana fuskantar sa. Murya a sanyaye ta ce, "Ina wuni, lafiya lau, ya jikin?" "Da sauƙi." Ta faɗa tana goge hawayen da ya zubo mata. Sai ya murmushi a nutse ya ce, "Da ni zaki wasa ko?" "Wasan me?" Ta tambaya cikin rashin fahimta. "Eh mana, gashi kina min ƙarya kina ɗauke da ciki na a jikinki?" "Wallahi ba wasa ne ba. Ta yaya zan maka wasa da wannan babban lamarin? Ka san dole sai na fi ka shiga tashin hankali." Ya ɗage gira ya ce, "To ni ban ga alamun ciki a jikinki ba. Ai ƙarami ne sai nan gaba zai girma." Ya yi shiru na ɗan lokaci yana kallon ta kafin ya ce, "Sumayya." Ta amsa da na'am. "Idan kina neman kuɗi a wurina ba dole sai kin bi ta wannan hanyar ba. Za ki tambaya ta kai tsaye. Idan na so na baki, idan ban so ba na hana. Amma zancen ciki kam sam ban yarda da shi ba. Tsaya ma, rahotonsa nawa?" Ta fara hawaye ta ce, "Khalid, wallahi ban taɓa zaton haka daga gare ka ba. Idan na maka ƙaryar ciki me riba ta? Ki samu kuɗi." Ya katse ta da faɗin haka.
Ta shiga girgiza kai tana kuka ta ce, "Me zan yi da kuɗi? Ko da can ni ba ni da kwaɗayi wallahi, kuma ban taɓa yadda da kai don kuɗi ba. Allah shi ne shaidata. To ki bani amsa, wata nawa ne?" "Ni ma ban sani ba, tashi mu je asibiti." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. A ɗan tsorace ta ce, "Yanzu idan muka haɗu da wanda ya san ni fa?" Cikin rashin damuwa ya ce, "Sai ki ce ciki na miki." Ta bi shi da kallo tana fargaba ganin har yayi wurin motarsa. Yana shirin shiga ciki ya ce, "Idan ba za ki ba babu dole." Ta tashi kamar mara laka, ta je ta shiga motar, ya ja suka kama hanyar asibitin. Kamar kar ta fito, haka ta ji lokacin da suka ƙaraso. Yana gaba tana bin sa a baya, duk da a tsorace take, duk da niƙafin da yake fuskarta, aka suka ƙarasa wurin ganin likita. Allah ya so ma babu wani layi. Ana gwada fitsarinta ya nuna positive, akwai ciki a jikinta. Sannan ya buƙaci a yi scanning. Ana yi ciki ya nuna wata 2 da sati 3. Saura sati 1 ya cika watanni 3, kuma aka tabbatar musu tagwaye ne a cikin, wato twins. Turƙa shi, lallai nan ake yin ta. Shi kansa ya shiga tashin hankali, daurewa kawai yake yi domin ya sanar musu matarsa ce. Haka ya dinga yaƙi da suna yana farin ciki, zuciyarsa kuwa fal take da fargaba. Ita kam Sumayya kusan suma ta yi a zaune saboda tsoro. Nadama ta sake rufe ta sosai. Bayo ita ce ke ɗauke da cikin shege, shi ɗin ma ‘ya'ya biyu. Yanzu ya Umma za ta ji idan ta samu wannan labarin? Haka ta dinga takawa a slow kamar mai tausayin ƙasa. Shi ɗin ma sosai jikinsa ya sanyi. A mota ma zama suka yi suka yi shiru. Shi bai ja sun tafi ba kuma bai ce mata komai ba. Sun jima a haka kafin ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Gida zan koma, ba a san na fito ba kuma babu kowa a gidan." Ya kalle ta a raunane ya ce, "Yanzu ke wace shawara za ki yanke akan cikin nan na ƙaddara?" Ta matso ƙwalla ta ce, "Wallahi Khalid, ina cike da tashin hankali. Ni ce ta farko kaf cikin dangina da na aikata abin kunya, abin faɗi da nunawa a gari. Wannan shine ƙaddara ta ni kam." Ni ma hakan take a nawa ɓangaren, amma yanzu me abin yi? Dole gidanmu za mu je tare da kai ko ba yau ba, sai mu sanar da su komai. Idan Allah ya sauke ni lafiya, ni istibra'i, kaga sai a yi zancen auren mu ko? Ya mata wani mugun kallo kafin ya ce, "Lalle yau na sake yadda mace ba ta da tunani. Kina nufin ni zaki haifa wa shege?" Ta ci gaba da hawaye bata ce komai ba ya ce, "To wannan cikin babu wanda zai san da zamansa. Zuwa za mu salin alin mu zubar da shi. In ya so daga baya sai a yi zancen auren." Asinye ta ce, "Haba dai Khalid, cikin ya riga ya fara ƙwari, sai mu zubar mu yi kisan yara har biyu. Kuma zubar da ciki fa ba kamar jinin al'ada ba ne da zan yi na gama babu wanda ya fahimta. Bare na yara biyu kuma ya fara ƙwari. Gaskiya a canza shawara dai." "To lallai za mu samu matsala kenan. Dan ni kan babu yadda za a yi na bari ki haihu. Ciki dole a zubar da shi da wuri ma kuwa." Ta yi shiru bata sake cewa komai ba. "Sauka zaki ki hau a daidaita sahu. Kan na mai da ke a sake samun matsala ko?" Ta ce to. Sannan ta fito tana waige-waigen wurin ko za ta ga wanda ta sani. Karab ta gano wurin gashin kaji sun yi jajir suna ta juyi cikin gilas. Har sai tsaye da adaidaita sahu ta kalle shi a sanye ta ce, "Zan ci." Ya ce, "Me?" "Kaza." Ta faɗa a hankali tana haɗiyar yawu. Ya yi guntun tsaki ya ce, "To kuma mota na karɓo miki." Ta koma ta zauna, ya siyo ya kawo mata, sannan ya bata 5,000 ta ƙi karɓa. "Ki karɓa dalla, kina ɓata min lokaci. Idan baki karɓa ba, ta ya zaki je zaki zo gobe mu gama magana?" Ta kalle shi da sauri ta ce, "Gobe kuma?" "Eh mana, zan yi shawara zuwa dare zan kira ki sai na sanar miki yadda na yanke." Ta ce, "An fa ƙwace wayar, yau ɗin ma satowa ne ya kira ka kuma na mayar." Ya ja dogon tsaki ya ce, "Kayan takaici." Sannan ya ja mata suka fara tafiya. Wani shagon sai da wayoyi suka je siya mata ƙarama. Ya ba ta layi ta saka, sannan ya tarar mata a daidaita sahu. Ta tafi gida, shi kuma ya ja motarsa. Ya kama hanyar zuwa wani wurin wani abokinsa. Sai da Maryam ta gama shirin tafiya makaranta, sannan ta kunna wayarta. Tana ganin saƙon Abdullah ta duba ta karanta. Ta yi mamakin jin wai zai fita aiki. Ta kira shi ya ɗauka yana faɗin, "Na zo?" "Eh." Ta faɗa a taƙaice. Babu jimawa ya zo, ta fito a slow tana ƙare masa kallo. Bayan sun gaisa sama-sama ta shiga ta zauna ta ce, "Asibiti za ka kai ni ba makaranta ba." Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Subhanallahi, ke ma baki da lafiya?" "Eh." Ta faɗa a taƙaice. "Wanne za mu je?" Ya tambaye ta. "Mafi kusa." Bai ce komai ba ya ci gaba da tafiya. Don ya lura yau ɗin ba ta son magana. Suna ƙarasawa ya gyara zama ya janyo dosta yana goge gilas ɗin mashin ɗinsa. Yana ‘yar waƙarsa ta ce, "Mu je mana." Ya kalle ta ya ce, "Ai sai ki ce na raka ki, amma kya ce min wani mu je mana? Kuma ni ba bodyguard ɗinki ba tsakani da Allah." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Yi haƙuri." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.
To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun ɗaura.